Irin mataki, matakin shugabancin ƙasa ko matakin jiha ko matakin local government. Abin da muke ciki yanzu, maganar wato wa tax reform abin na bill, ma'ana wannan tax da ake so a gyara a mai kwaskwarima ya ɗauki waɗansu provision da da babu a cikin na asali. To wannan akwai zalunci da ha'inta al'umma a cikinsa. Menene dalili? Shi abu na farko, kullum abin da Allah ke ce mana shine fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi waɗanda suke da sani akan abu in ku ba sani ba. Duk abin da yake zai faru cikin al'umma, ba kowa ne ya kamata ya magana ba. Wanda ya kamata ya magana shine masanin abin. In kana so kai magana, tambayi wanda suka sani sun ma bayani. Kuma alhamdulillah, masana da dama sun ɗauke alƙalamin su, sun zaro takardar su, sun yi rubutu, sun ga al'umma haɗarin da al'umma take ciki. Wannan abu idan an yi shi kamar yadda masana suka faɗa, ba wanda za a cutar irin al'umma ta arewa. Mu fara da rubutun Bashir I Bashir. Ya yi rubutu akan section 77 na wannan doka, kuma ya faɗa ce mutanen da za su zama a cikin wahala su ne mutanen Zamfara da Sokoto da kuma Gombe. Kuma ya a cikin bayanin sun ka iya duba, za a ga cewa ya faɗi dalilai da hujjoji. Ya faɗi inda mutanen Kano da mutanen Katsina da mutanen Jigawa da sauran garuruwa na arewa su ma za su yi cikin wahala da tashin hankali. Ya yi wannan bayani. A nan kusa, Profesa Ɗandago shi ma ya yi bayani. Shi abin da ya ɗauka, ya yi magana ne akan wato sashe a ciki da yake magana akan wato haraji akan gado. Haraji akan gado, misali idan mahaifinka yanzu ya rasu, akwai abin da gwamnati za ta ɗauka a cikin dukiyar ku kafin a raba ku gado. Sai an ɗibi wannan an ji an ba gwamnati. Profesa Ɗandago ya bayani, asali 1979 Obasanjo ya introducing wannan abun a Najeriya. Haka ake tafiya, amma da aka zo 1993, Abacha ya soke wannan abu. Bayan Abacha ya soke wannan abu a 1993, wanda su wancan tsarin 100,000 za a ɗauki kaza, dubu kaza za a ɗauki kaza, daga nan za a je yawan kuɗin ka zai iya kaiwa gwamnati za ta iya ɗaukan har 60% a cikin dukiyarka. Misali kana da miliyan 300, to miliyan 100, to gwamnati na iya ɗaukan miliyan 60, ko kuma magada abin muku da miliyan 40. To amma wannan sai zo da sabon salo. Shi wannan sabon salo, duk nisan da za abin da za a ɗauka shi da 24%. Misali yanzu ka bar iyalinka miliyan 100, to za a ɗauke miliyan 24, sannan iyalinka a ba su miliyan 76. Kawai ka ɗauka ka ba Najeriya. Najeriya da aka cuce ka, aka zalunce ka, aka ha'ince ka, aka jahiltar da ƙwaƙwalwar yaranku, aka talauta iyayenku, aka ci mutuncinku, aka tozarta ku, wai shi ne take da haƙƙin da za a ɗebi kuɗin ka bata, saboda tsabagen zalunci da rashin mutunci da rashin kan gado da kuma wato ɗan baranda da suka samu da arewa ana suna goya musu baya. Ya yi uwa, Daily Trust a September 14 ta faɗi yadda za a ƙara VAT ta hanyar wannan tax reform abin na bill. Shi ne yanzu duk wani abu da ka sani akwai VAT na 7.5%. 7.5% suna son daga nan zuwa 2025 ya zama 10%. Kaga an ƙara 2.5%. To bayan nan zuwa 27 ana so ya kai 12.5%. Daga nan zuwa 2030 ya zama 15%. Wannan haka Daily Trust suka rubuta, kuma suka ce section 146 shi ne ke wannan bayani a cikin wannan doka. Saboda tsabagen zalunci, saboda su kullum shugabannin Najeriya ba sa tunanin ta ya za a rage mutane hardship. Kullum sai dai a sa mutane a cikin wahala, a sa su a cikin bala'i. Kuma tashin hankalin su, ba su daina sata kuɗin nan ba, ba su daina siyan motoci da jirage ba, ba su daina gina gidaje ba, ba su daina sata ba, ba su daina komai ba, amma wai wannan duka akan talaka ake so a ɗora shi, saboda tsabagen rashin mutunci, saboda tsabagen rashin kan gado, saboda wauta da rashin hankali. To kaga wannan da waɗansu section ɗin da yawa a ciki suna nan wanda za a cutar da mutane, banda masana sun faɗa cewa wannan tax reform abin nan bill ba wanda zai favor irin Lagos State. An tsara ne don a gina su, don a samo musu da kaza, don a samo musu da kaza. Kuma abin da zai baka mamaki, Abin da zai baka mamaki, lokacin Jonathan, shugaban kasa ne yanzu, ya yi criticizing sa lokacin da ya zo zai cire subsidy. Ya faɗi cewa in an cire subsidy, kaza zai biyo baya, kaza zai biyo baya. To dan Allah, shi yanzu me yasa ya cire? Kuma tun da aka cire subsidy, abin da ake fara, wasu tsirari ne suke karuwa da shi. In an cire subsidy za ku ji daɗi. Tambaya, daɗi kuke ji ko wahala kuke ji? Sannan shi kansa wannan tax reform abin nan bill ɗin, shi kansa shugaban ƙasa ya yi magana a baya akan cewa a nemo wasu hanyoyin da za a dinga samun kuɗaɗen shiga, amma kar a implementing wani abu saboda yadda ake rayuwa a na a zamanin Buhari. Amma in shi yanzu gashi yana so a yi masa haka yake so a yi masa, saboda irin zalunci shugabanni ba su damu da abin da zai biyo baya ba a duniya ko kuma a ranar gobe a kiyama. Misali, akwai Taiwo Oyedele. Taiwo Oyedele ya yi rubutu, ka je ka duba, ya yi tweet, ya yi rubutu a Twitter sa ranar 20 ga watan uku 1999. Ina da shi a wayata. Ya rubuta, ya ce idan aka ce za a yi gyaran tax, a ƙara wasu abubuwa a ciki, za a samu inflation, za a samu abubuwa da yawa, ƙarin kuɗi, mana hauhawar farashi, kai za ma iya samun abubuwa na laifi saboda mutane za su shiga wahala. Amma yanzu abin da zai ba ku mamaki shine chairman na Fiscal Policy and Tax Reform wannan shine shugaba a 1999, a 2019, sorry, a 2019 ya yi rubutu a pages, ya ce kada a yi, akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, akwai matsala kaza. Amma yanzu a 2024 kuma shine shugaban kwamitin da za a yi wannan aiki. Ya wancan maganar, ya kuma wannan? Dama ya faɗa ne saboda baya cikin gwamnati, ya faɗa ne don bai da mukami, ya faɗa ne don ba yankin su za a Turai ba. Kuma abin da zai baka mamaki shi, duk wanda ya san constitution ya san cewa section 42 na 1999 constitution ya hana discrimination, ya hana discrimination. Ba za a fifita wani bangare akan bangare ba a Najeriya, ba za a fifita wani akan wani ba a Najeriya. Amma me yasa ake nuna? Kuma abin da zai baka mamaki, akwai economic team wanda body ne, constitutional body ne, constitutional body ne, saboda section 153 na 1999 constitution, yadda INEC take constitutional body, haka ne constitutional body shi ne National Economic Council, da yake jagorantar shi ne mataimakin shugaban kasa. Su ma sun ba da nasu recommendation, sun ce sun ba da nasu observation cewa kan a yadda za a yi wannan tax reform din. Sun ce kar a yi, kuma team ɗin shugaban kasa ne, su kuma suka ce kada a yi, amma an dage dole sai an yi. Saboda ne saboda a fifita wani yanki, saboda a jefa wani yanki a cikin bala'i. Ko ba wani abu ne yasa ake so a samu a cikin bala'i ba. Wallahi, wallahi, wannan addinin da mu muke wasa da shi, saboda shi ne. Wa ma nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wannan shine kawai dalili. To waɗannan abubuwan su ne a ciki wanda ya tabbatar da cewa akwai zalunci a cikin al'amuran nan. To abin da zai baka mamaki, iya daga cikin responsibility body da responsibility, nauyi da yake akan sanatocinmu da mu, shine sun je ne da ba dan mu je an mana haihuwa mu je gurin su a ba mu rago ba. Ba dan haka yake ba. Ba dan ina son ƙara aure bai bani sadaki, ba dan ina son na hau mota ban ce sai min mota, ba dan ina son na hau babur bai ce ba da. A'a, su kare muradun mu, su yi doka, dokar da za ta kyautata mana, ta mutunta mana. Amma abin mamaki shine mafi yawa daga cikin su, dan ba zan ce duka ba, abin da suka je nema shine abin da ke aljihunsu, su samu kuɗi. Ku kuma saboda zuciyarku ta mutu, ba ku da fahimta, duk mai neman abinci sai ya tafi gurin su, duk mai neman abin hawa sai ya tafi gurin su, duk mai neman kaza sai ya tafi gurin su. Kuma da yawa daga cikin abubuwan da ake zuwa a yi maularsu a gurin su, ba wani dole a ciki, dan ka taɓa rayuwa babu su. Ko da ina da mota yanzu, na taɓa rayuwa ba da mota, kuma na rayuwa ta tafi yadda ya kamata. Ko da na taɓa yin rayuwar da na ci abinci da ƙyar, wannan cin abincin da ƙyar bai sa na mutu ba, ko da yanzu ina ci na ƙoshi. Ko da na yi rayuwar da ban da sutura ta ƙyalƙyali da zan burge al'umma, ai dai na rayu a daidai wannan lokacin ko ban mutu ba. Me ake so ɗan adam ya samu shine imani. Ɗan adam ya rayu akan imani da aiki na gari. Wannan shine kai requirement da in ka bar duniya zai amfane ka a ranar alkiyama. Innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula.
Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Wa man ya'mal min as-salihati man 'amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata. Haka Allah ya faɗa. Wannan shine abin da Allah yake faɗa. Da Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, sai ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Haka ya take, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Da haka requirement na shiga aljanna imani ne da aiki na gari. Waye ce sai ka sa riga mai kyau? Waye ce dole sai ka gida mai kyau? Waye ce sai kowa yana rayuwa ne ƙarƙashin kaddara? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ne ya raba rayuwa. Wannan zai rayu shekara 50 akan biliyan 100, wannan zai rayu shekara 50 akan miliyan 100, kuma kowa zai rayu. Amma waye ya nasara? Shine wanda ya samu rahmar Ubangiji. Shine wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahmar Ubangijinka ya fi duk abin da mutane suke tarawa. Amma idan mu ya bushe, zuciyar mu ta ƙeƙashe, kowa zai iya zubar da imaninsa, zai iya zubar da al'ummarsa don kai a bashi kuɗi. An ba kuɗi, mai lafiya shi? Duk abin da ke so kai a duniya, Allah ta dan ma da shi a aljanna. In baka samu a duniya ba, za ka samu a aljanna. Abinci ne da gurin zama da abin hawa, shine da a ci da abin sha. Kuma ya ce inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. Aljanna zaka samu wannan duka gaba ɗaya. To abin da zai baka mamaki, sai ga sanatocin mu waɗansu da shugabanninmu, tare da wannan responsibility da yake kansu na su kare muradunmu, sai su je suna supporting wannan abu. Sun sani za a cuci arewa, sun sani za a jefa mu a halin talauci da fatara, sun sani za a yi kaza, amma sun yadda a yi wannan don su buƙatar su ta biya. Sun yadda su yi wannan don su samu biyan buƙatar su. In ka gama samun biyan buƙatar ka yau, shi kuma Allah yana da iko sai ya ɗauke ka gobe. Yau za ka iya ka karɓi kuɗin a zartar da abun, kuma a ranar ka mutu. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba wani abu ne da zai buwaye Allah ba, ba wani abu ne da zai gagari Allah ba. Ka iya duk wani rashin mutuncinka da rashin mutuncinka a yau, amma Allah maɗaukin sarki ya ɗauke ranka yau. Yanzu akwai wani bawan Allah, bari ne mana wa'azi da shi, ana kiransa El Mu'az Binnuwa, waƙa yake yi. Abokin sa ya aure, ya je gurin ƙwallon kafa na abokin, yana cikin ƙwallon kafar ya faɗi. Daga wannan faɗuwar ba inda ya zarce sai zuwa lahira. Ran da ya je filin, ya yi tunanin cewa ba zai dawo gida ba, ya yi tunanin cewa ba zai rayu ba, ba zuwa ya taya abokinsa murna ba, wannan ya zo ƙarshen rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna ba masa. Ya yi uwa, to abin da ya fi wannan muni, ilimi. Shi sa ke so ka zauna da malamai, malamai wanda suka gajiya suka ga yau. Shi sa duk iliminka, to ce akwai wani malami da in kai ba daidai ba zai kira kai ma faɗa, saboda zurfin iliminsa da gogewarsa da shekarunsa. Shi sa idan ka ware ka ce kai ka isa, ba wanda ya isa kai, daga ƙarshe sai ka je kana yin balanda. Sai aka samu waɗansu tsiraran malamai, wasu a Kaduna, wasu a Kano, wasu a Abuja, aka ba su kuɗi zuwa su kare wannan abu. Waye ba su kuɗin ba mu sani ba, amma dai an ba su. Kuma da mun ga dama sai mu ce da wane da wane da wane. Da mun ga dama sai mu ce da wane da wane da wane. Sai gansu a cikin media ko suna ƙoƙarin su kare wannan bala'in da masana. Shi ba gaba ɗaya abin da ya koya da larabci koya, larabcin ma bahaushe ne koya masa. Kila da za a je gurin larabawa yana larabcin sai an ringa interpretation. Bai iya turanci ba, ba zai karanta ya gane ba. To ko ka iya turanci, sai masani ya koyar da kai. Sani na ne kadai baya baka ilimi, sai wanda ya san abin ya karanta ma, ya fayyace ma. Suna nan a cikin social media suna ba wannan abun kariya. Wata ƙarya ma an mutane aka ɗiba aka tafi da su majalisa, wai waɗannan wai suna goyon baya. Dai da da'in siyasa suna amfani da ku. Yanzu bari muku amfani da muku tambaya da abu ɗaya. Kai subsidy da aka ce, ka ga mana jam'iyyar da shi baya shan wahala. Kowace jam'iyya kake, kana shan wahala. Bala'i ne gamamme akan kowa. Mu sani malamai suna da ka'ida, maslaha Gamammiya ita ake gabatarwa akan matsala keɓantacciya. Ma'ana, maslahar al'umma gaba ɗaya ita ake ɗorawa akan maslahar individual. Idan na yadda aka yi tax reform, kila zan iya samun miliyan 50, miliyan 100, nan kuma ko 5,000 ban da ita. Kaga wannan ai maslaha ta ce, ni ne zan samu da gyara, amma al'umma za ta shiga wahala. To sai na ƙi yadda da shi dan al'umma kar ta shiga wahala. Kaga an ɗora maslahar gamammiyar maslaha akan keɓantacciyar maslaha. Haka ake rayuwa. Amma mutane kowa idan sai ya rufe, kai ka ɗauka cewa wai kuɗi wai su ne kaɗai rayuwa. To bana ya ma wani abu, wallahi ka dage ka nemi halal. In ka tashi neman halal ma ba lalle ba ne ka samu. Kullum ƙoƙarin samun halal, kana ƙoƙarin samun halal a hanya sai ka mutu. To wannan baka da kaufi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ka tafi jihadi ne neman abinci na halali da zaka ba kanka, ka ba iyalinka. Ka mutu a hanyar ibada. Amma kuɗin haram duk yawan su, zaka iya tafiya ne ma ka mutu a hanya, za ka iya tafiya baka samu ba, za ka iya samowa bandit su riƙe ka, a ce sai an ba da miliyan 50 ko miliyan dama 50 ɗin ka samu. Kaga kayan zalunci ko bandit sun kwaci. Kuma Allah ya ce: "Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura." In ma ka je neman haram din, Allah ce zai baka ne ma na sha'u kuma liman nuri, gwargwadon yadda ma ga dama kuma ga wanda ma ga dama. Ashe ba duk wanda je neman haram ba ne zai samu, ba kuma dole ba ne in ka je neman haram ka samu abin da ka je nema. Za ka iya samun kasa da shi ko sama da shi. Amma dai amfanin sa, in ka mutu ka je, Allah yana tuhumar ka. Mu sani fa, hadisin Tirmidhi, ba wanda zai wuce gaban Allah shiga aljanna sai ya amsa tambaya guda biyar. La tazula qadama 'abdin 'inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'al an khamsin: an umrihi fima afna. Rayuwarka ana haka da yake, me kake yi? Za ka yi bayani a gaban Allah. Wa an shababihi fima abla. Daga lokacin da ka balaga zuwa lokacin da ka tsufa, wannan dan tsakanin na shekaru da kai a daidai nan gurin, sai ka amsa tambaya a gaban Allah. Sannan Allah zai tambaye ka tambaya guda biyar kan dukiya: min aina kasabahu wa fima anfaqa. Ina ka je ka samu, kuma ina ka je ka kashe su? Eh, na yi dako, na yi kasuwanci, na yi aikin gwamnati, na yi kaza, na samu. Sannan na tashi na ciyar da iyalaina, na ciyar da iyayena, na sai littafi na karanta, na biya ƴaƴana kuɗin makaranta, na yi sutura, na sha magani. Ka wannan duk a halali ka je kai. Amma an zo na cuci talakawa, an bani kuɗi na karɓa, to daga nan ma ka faɗi. Ko masallaci ka gina ka faɗi, domin source na dukiya haramun ne. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa abu sai mai tsarki. Haka in ka samo shi ta hanyar halali, ka je ka sha ƙwaya, ka sha giya, ka nemi mata, to shi ma wannan ka faɗi a tambaya ta biyu. Kuma Allah sai ya tambaye ka, dan Allah ya ce ba kai ba, wanda suka fi kima da daraja sai ya tambaye su. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa kunna ghaibin. Allah ya ce sai na titsiye manzanni na tambaye su, sun isar da saƙon ko ba su isar ba, tare da Allah ya san sun isar, amma sai ya tambaye su. Sannan waɗanda na aika mutanen ma sai na tambaye su, an isar muku da saƙon, kun yi aiki da saƙon? Tare da cewa Allah ya sani. Amma Allah ya ce lallai za mu ba su labari da ilimi. In muka ba su labarin nan da ilimi, dama ba mu kasance ba ma gurin ba, muna nan, mun gani, mun san me aka yi. Da haka za mu ba su labari ne da ilimi, ba jita jita ba. Ba wani ne ba mu labari ba, mu ne za mu ba su labari, dan Allah ya san komai. Allah ya san komai. Wa'annan yaran matasa malamai da suke jin su malamai ne sun isa, yaron da bai da littafi a kowane fage na ilimi guda ɗaya, biyu, uku da ya je ya koya a gaban malami, a'a, ya ɗan koyi wani abu ya zo gida ya ƙara wa kansa. In zai tafsiri ma, tafsirin da aka fassara da Hausa shi yake ɗauka ya fahimta, da ba wannan ba zai iya ba. Haka kowane littafi, amma ya mai da kanshi malami, za a yi amfani da shi a cutar da yankinsa, amma yana fitowa midiya yana bayani. Ɗaya daga cikinsu, ina zaune na buɗe page na, ina dubawa, ina duba wannan abun, kawai sai na gan shi yana bayani: "Mutane ku ji tsoron Allah, ku ringa bincike." Sai na kira shi a waya, na ce: "Wane, na ga bayanin ka ce a ji tsoron Allah a dinga bincike." Na ce: "To kai ka ji tsoron Allah ka dinga bincike."
Na ce domin jawabanka ba tsoron Allah a ciki. Na ce kai ba kai boko ba, ba turanci ka iya ba, waye ya baka labari? Waye? Na ce mai na mai bayanin akwai abin da ba zan faɗa a nan ba, tunda ni da shi ne. Na gaya masa abubuwan da na sani a ilmance, na gaya mai kaza da kaza da kaza. Ya ce bai san haka ilimin yake ba. Na ce to me yasa baka bincike ba? Na ce da dai kan ƙara wannan maganar, na ce wane ne ya sa ku, ga inda ya je, ga waɗanda suka bashi kuɗi, ya zo ya ba ku la yusminu wa la yughni min ju', bai ma gaya muku asalin abin da aka bashi ba. Na ce ko mun sani, wallahi ba wani mutum da yake da kuɗin da zai ba mu akan wannan mutane. Mun yadda za a iya yi a fi ƙarfin mu a yi, amma Allah maɗaukin sarki ya san mun faɗa ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Mun faɗa ne don mu bawa Allah uzuri, don kuma wanda suke da mummunan niyya akan wannan abun su daina. In ba su daina ba kuma mun kafa musu hujja, kuma za a je gaban Allah. Wannan abun zalunci ne, cutar da arewa za a yi, san zuciya ne, kuma ba daidai ba ne. Kuma mun faɗa ko ba mu tare da shi. Ba wanda muke zargi, ba wanda muke zargi. Duk abin da ba mu da hujja ba za mu zargi kowa ba. Amma da abin da muke cewa shine duk wanda yake senator ne, duk wanda yake dan majalisa ne, in dai da gaske ne baya tare da wannan abu, ya fito fili ya yaƙe shi kamar yadda muke yakarsa. Amma ka yi shiru ka ce ba ruwanka, me kai? Wani motsi kai a majalisa? Me ka nuna? Kawai ka ce mana ba ruwanka? A ka kare mana wayo. Muna da hankali, muna da tunani, ba alfahari ba. In boko kai, kila mun yi bokon da ya fi naka ko daidai da naka. Sannan ko mun karanta addini daidai gwargwadon, muna ɗalibai ne, muna neman ilimi har yanzu. Ba za ka zo ka yi mana wayo ba. Kuma a Najeriya muke rayuwa, ba mu taɓa fita daga Najeriya mun yi taku ko wata ba a Najeriya ba. Da ban taɓa zuwa ko ina karatu ba, ban je Madina ba, ban je Sudan ba, ban je Ingila ba. Ina nan da haka a nan muka rayu, a nan muka rayu. Da haka duk wannan majalisa da ya tabbatar da cewa, duk wani majalisa da ya tabbatar da ba ruwansa, mu ga cewa ka yaƙi wannan abin, shine za mu ga ba ruwanka. Akwai wannan majalisa, babu laifi tunda abin arziki ya faɗi sunansa, Ado Doguwa, ya yi alƙawari cewa in dai wannan abun zai zo, su ba za su taɓa yarda da shi ba. Kuma 'yan majalisar Kano gaba ɗaya, babu bambancin jam'iyya, sun rubuta takarda, sun yi kicking wannan abun out, ba su yarda da shi ba, ba su yarda da shi ba. To bayan ba ku yarda da shi ba, kun rubuta a takarda, mu ji ku kuna hayaniya, kuna tashin hankali a majalisa cewa ba ku yarda da wannan al'amarin. Dan za a je mutane a cikin bala'i. Yayan uwa, wasu da cikin gwamnoni sun yi magana. Duk lokacin da mutum ya abun alkhairi baka kushe masa. Amma da ni a kyakkyawan zatona, wallahi gwamnoni suna yaƙar wannan abun ne dan zai taɓa abun da yake shigo musu. Amma in ba haka ba, da tambayoyi guda biyu amsa mana ko uku. Lokacin da aka cire subsidy, ina gwamnoninmu? Suna ina? Me suka yi? Me suka yi lokacin da aka cire subsidy? Gwamnonin nan, me yasa idan an ba su palliatives, me yasa baya isa gurin al'umma, sai dai a ringa kama su, an kama kaya a can an sata, an kama a gidan wani an sata? Me yasa? Wannan suna tausayin al'umma? An ba da shinkafa kun riƙe, an ba da kuɗi kun riƙe, an ce a ƙarin albashi kun ƙara abin da bai taka kara ya karya ba. Ina kishin al'umma? To nan gurin tunda muna da common interest, muna da buƙata iri ɗaya mu da ku, mun yadda ku zo ku taya mu rigima. Lalle wannan al'amarin a fasa shi, sannan kuma mu dawo kanku akan kuma zaluncin da kuke mana, dan ba za mu ƙyale ku ba. Za mu yi muku bayani dalla dalla, za mu yi bayani dalla dalla. Da aka yi uwa a wannan gabar ya zama wajibi mu gyara halayen. Ina shigowa na ji Injiniya Bashir, Allah ya kara masa lafiya, yana jawabi. Ban sani ba ko hadisin da na ji a raina shi ke karantawa shine hadisin da ya karanta, ko hadisin Abdullahi dan Umar da yake magana in kun yi abu biyar to ga abin da za su biyo ba, ko dai ba shi ba ne, wani ne makamancin sa. Don haka abubuwa irin wannan da ya su lalle ya kamata mu gyara, mu koma ga Allah. Wallahi mutanen nan in ba wurin Allah ba kuma sun ƙarfin mu. Duk abin da suke so su mana za su yi mana, amma wallahi idan mun yi riko da Allah da gaske, wallahi Allah zai taimaka mana.
Ba wanda zai sai Allah. Saboda mu ba Allah ba da tausayi, ba da mutunci, duk abin da zai same mu ba mu shi. Wallahi in muka wauta muka rabu da Allah, muka kama wata hanyar, wallahi sun kafin ba za su gama da mu, sai mun zama tarihi. Duk wanda yake laifi tsakanin da Allah ya daina, mu koma zuwa ga Allah da gaske, Allah ya gamsu cewa da gaske mu koma gare shi, wallahi Allah ya ƙarfi shi. Wallahi idan mun yi riko da Allah, Allah zai taimaka mana. Amma ko da yin laifinsa da sharholiyarsa da yin abin da ya ga dama, tabbas za mu ci ba cikin wannan wahalar. Kuma in mun je lahira, tun da mu yi Allah abin da ke so mu san sabon da samu ba. Ya uwa, iya daga cikin fa'ida ta biyar ta huɗu shine wannan hadisi akwai narko mai ƙarfi akan wanda ya zanto cewa Allah ya dora masa wata mas'uliya kuma ya hanci mas'uliyar da aka bashi. Abu na ƙarshe, a cikin riwaya ta ƙarshe, za a sai salama sai duk wanda ya ci al'amarin musulmai sannan bai yi ƙoƙari wajen sauke nauyi da kuma kyautata wa wannan al'ummar ba, to ba zai shiga aljanna tare da su ba. Da haka waɗannan shugabanni ba wasu muke musu rashin kunya ko dan a ce mu jarumai ne ko dan a ce mun isa ba. A'a, muna gaya musu ne dan mu gudu tare mu tsira tare. Abubuwan da ake yi a ƙasar nan da so ake a gyara, da kowa daga cikin shugabannin da ya daina sace dukiyar al'umma. Wallahi da za a daina sata, abu komai yadda yake, wallahi za a samu sauƙi yadda ya kamata. Da bashin da aka jefa ƙasar ba a jefa shi ba. Tun kafin 1999 ake sace dukiyar Najeriya, tun kafin 1999. Amma wannan na ƙarshen 1999, a nan abin ya fata. Tun ana sata kuɗin da dubu kaza, aka dawo da miliyan kaza, aka dawo da biliyan kaza, ana yanzu da wajen tiriliyan. Yanzu saboda Allah, a ce mutum ya saci dukiyar al'umma, ya gina unguwa guda, unguwa guda fa, gidaje 750, ba gidan da yake da ƙasa miliyan 500. Mutum ɗaya dan ya riƙe kujera ƙwaya ɗaya, to sauran da suke sauran suka riƙe sauran kujerorin mai ɗin suka sata. Wannan fa shine jefa ƙasar na cikin tashin hankali. Ba wani talaka, ba wani kaza. Wannan shugabannin da su ne barayin, su suka sace 80, 70 to 80% ɗin su barayi ne. Shi sa ga mutum yana gama an ce EFCC zai kaza. Da ƙarshe, yan uwa, lalle dukkan yan majalisar wanda suke da damar su rubutu su gaya musu, muna jiran mu ga me za su idan ka ƙara jefa ba a cikin bala'i. Lalle ya kamata mu yi wannan. Na biyu, na ƙarshen da ya fi komai muhimmanci shine wallahi mu koma mu shirya da Allah. Wallahi da cikin masallacin nan za su dukufa wajen imani da aiki na gari, iya ƙwaryar masallacin nan da gaske, mu dinga tashi tsakar dare mu karanta Qur'ani, mu yi sallah, mu yi kuka a sujuda, mu ga Allah halin da muke, wallahi Allah ya canja mana. Amma matsalar shine babu da yaqini Allah. Matsalar mun ki yadda Allah ne zai mana. Ka'ida idan bala'i ya zo, dalilin da yasa bala'i yake zo abu biyu ne. Allah abu biyu kawai yake so mu yi, in mun yi zai yayi mana. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Allah ce mun aika manzanni zuwa al'ummomi da yawa kafin kai ma'aikin Allah, amma sai a karyata su. In aka karyata manzanni, abin da ake nufi an yi aiki da shari'ar manzanni. Ku kanku za ku yi adalci in nace muku musulmin yanzu suna aiki da shari'ar Allah a kan za ku ce a miliyan 10 yanzu kana so kai tafiya wata 3, ba ka san wanda zaka ba ba, har limamin unguwarku kana jin tsoron kar ka ba shi dawo ya ce ai an samu matsala, ba mu da amana, ba mu da gaskiya, ba mu da kaza. To Allah abin da yake so in ba in zo bai zani a wato abu bai zani shine mu koma gare shi mu roƙe shi, ma'ana mu gyara ayyukan mu, mu koma zuwa gare shi. Wallahi in mun yi wa Allah, Allah wannan zai mana. Amma in kaga al'umma ba ce ba, Allah ce matsalar su guda biyu ne: zuciyarsu ta kushe, bala'i baya tausasa zuciyar, Qur'ani baya tausasa zuciyar, an shiga bala'i. Sannan shaidan ya ƙawata musu abin da suke suna ganin daidai ne. Kowa yanzu laifin shugaba yake gani. Wani yana zina, wani yana bin maza, wani yana bin mata, wani yana cin dukiya haram, wani yana faɗa da iyayensa, wani yana kaza, amma duk baya ɗauka cewa laifi yake. Kawai shugabanni ne masu yin laifi. To shi kuma idan azzalimi da azzalimi suna faɗa, fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Wanda zai nasara shine mafi ƙarfi tunda ba a samu wanda ya fi jin tsoron Allah ba. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya da mu. Allah madaukin sarki ya fitar da mu da halin da muke ciki.
Allah ya ba mu shugabanni na gari wanda za su kula da rayuwarmu. Allah أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم.